حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine karatunmu na 52 a jerin karatun littafin Sahih Bukhari na al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail rahmatullahi alaihi. A yau muna daren 21 ga watan biyu, watan Safar, hijira na da shekara 1447, daidai da 14 ga watan takwas a lisahin miladiya marar inganci, suka ce tana da shekara 2025. Idan ba manta ba dai muna cikin kitabu sala, za mu tashi babi na 19, bab idza asaba thawbul musalli imra'atahu idza sajad. Babin da yake magana game da idan tuhon mai sallah suka taɓa matar shi a lokacin da ya zo sujada, to meye hukuncin wannan sallah ɗin tashi? Za ta ɓaci ko ba za ta ɓaci ba? Amsar shi ne sallar ba za ta ɓaci ba, kamar yadda za mu ji a hadisin da malam zai kawo muna. قال حدثنا مسدد عن خالد قال حدثنا سليمان الشيباني عن عبد الله بن شداد عن ميمونة رضي الله عنها أنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي وأنا حذاءه. Tace Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana sallah, wato yanzu Maimuna tace Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana sallah wa ana hidha'ahu, ina kwance a saitin shi, wato a kusan shi, ma'ana a kusan shi. Wa ana ha'idun, ina cikin jinin al'ada. Wa rubbama asabani thawbuhu idha sajada, wani lokacin ma idan ya zo sujada tuhon shi sukan taɓa ni idan ya zo sujada. Qalat, tace wa kana yusalli, Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana sallah ala al-khumrati, akan wani ɗan ƙaramin, wata ƙaramar shinhiɗa. Khumra ana ce mata khumra ne saboda abu ne da ake saƙawa da abin nan na dabino, wadda takan ishi huskar mai sallah ne, kamar irin saitin hwaihwai haka. Abu ne wanda yake aza gaban shi yana sujada a kai. To ita ce ake ce ma khumra, ko ka ce 'yar ƙaramar tabarma ko ɗan ƙaramin abun da ake ajewa kamar hwaihwai. To wannan sai nuna cewa kasantuwar tana sallah, kasantuwar yana sallah alaihi salatu wassalam, a kusan shi akwai matar shi, in ya zo sujada tuhon shi na taɓa ta, kuma din tana da jinin al'ada, wannan bai hana sallar shi ba ta zamanto ingantatta. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito wannan hadisi daga Musaddad ibn Musarhad an Khalid, daga Khalid wanda shine Khalid ibn Abdullah Abu al-Haytham al-Wasiti at-Tahan. قال حدثنا سليمان الشيباني، يجي سليمان ابن أبي سليمان الشيباني أبو إسحاق يا باسو لاباري، أنا عبد الله بن شداد، دقى عبد الله ابن شداد، عن ميمونة، دقى ميمونة بنت الحارث، ɗaya daga cikin mata Annabi alaihi salatu wassalam. Babu salati ala al-hasir, babin da yake magana game da hukuncin sallah ala al-hasiri, akan tabarma. Abinda yasa Bukhari ya kulla wannan babi domin mayar da martani ko kuma nuna raunin maganar mutanen da ke cewa ana kyamar yin sallah akan tabarma, saboda Allah ya ce game da wutar jahannama: Ta zamanto lil kafirina hasira, ta zamanto shinhida, wato tabarma ga waɗanda suke kahirai. To saboda akwai tabarmi kenan na wuta a cikin wutar jahannama, sai suka ce to a nan duniya makaruhi ne kai sallah kan tabarma. Wannan magana din mai rauni ce, wannan magana din mai rauni ce. Kuma akwai hadisi ma da ake rawaitowa a wannan babin cewa an tambayi Aisha, take cewa an tambayi Aisha, Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana sallah kan tabarma, Allah madaukakin sarki kuma yana cewa waja'alna jahannama lil kafirina hasira. Tace lam yakun yusalli ala al hasir, bai kasance ba yana sallah kan tabarma. Wannan hadisi da'ifi ne, saboda a cikin shi akwai wani mutum da ake kira Yazid ibn al-Miqdam, mutum ne wanda yake da'ifi ne. Bukhari ya ce wa salla Jabirun wa Abu Sa'id fi safinati qa'ima. Yace da Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu anhuma da Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu sun yi sallah fi safinati, a cikin jirgin ruwa, kwale-kwale ko abin da ya kama da wannan, ka'iman a tsaye. Hikimar shigo da wannan a cikin babin da Bukhari ya kulla game da sallah kan tabarma, ya kawo wannan da ya nuna maka cewa ba lalle ba ne sai mutum ya yi sallah akan doron ƙasa. Kana iya kai sallah kan tabarma, kana iya kai sallah cikin jirgin ruwa idan sallah ta kama ka, kuma za ka yi sujada tare da cewa ba akan ƙasa ba ne kake. Wa qala al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri radiyallahu anhu wa rahima, yake cewa tusalli qa'iman, in dai za ka yi sallah a cikin jirgin ruwa to za ka yi sallah ne a tsaye. Tusalli qa'iman, za ka yi sallah a tsaye. Ma lam tashukka ala ashabika, matuƙar dai ba za ka kuntata akan waɗanda kuke tare da su ba. In ya zama to jirgin ruwan na da hwaɗi, yana da yulwa ta yadda za ka yi sallar ka a tsaye, sai ka yi sallah a tsaye. Amma in ɗan ƙarami ne ta yadda za ka cutar da waɗanda suke tare da kai, to wannan kaga sai ka yi sallah a zaune. Taduru ma'aha, za ka rinka zagayawa tare da wato jirgin ruwan in yana ga juyawa, saboda ƙirda don alƙibla za ka rinka juyawa kai ma. Wa illa, idan ba haka ba, wannan ba zai yiwu ba, to fa qa'idan, kai sallah a zaune. Da haka dai abinda a ƙa'ida shine ko a jirgin ruwa ne za ka yi sallah yadda ake sallah a waje, in ta kama za ka yi a tsaye ka yi tsaye, in za ka iya fuskantar alƙibla duk za ka yi kamar yadda ake yi a waje. In lalura ta sa ka kasa cika wani sharaɗi daga cikin sharuɗan sallar, to wannan ana baka uzuri, saboda lidarurati ahkamuha, larura tana da nata dokoki na musamman wanda ba sauran raguwar dokokin da aka saba ba. قال حدثنا عبد الله قال أخبرنا مالك عن إسحاق ابن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك رضي الله عنه. Daga Anas ibn Malik, ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam. Anas yake cewa anna jaddatahu Mulaika, kakar shi wadda ake cewa Mulaika, da'at Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ta gayyaci Annabi alaihi salatu wassalam, wato ta kira Annabi alaihi salatu wassalam zuwa gidanta, li ta'amin sana'athu lahu, saboda abinci da ta dafa saboda Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan ya daga cikin ɗabi'un sahabbai wanda suke su dafa abinci su gayyato Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya ci. Fa akala minhu, ya ci daga wannan abincin. Thumma qal, sannan bayan wannan ya ce qumu fa usalli lakum, ku tashi in muku sallah. Wato bayan ya ida cin abinci sai ya ce su tashi su yi musu sallah, ya musu sallah a cikin gidansu, saboda sallah ce ta nafila, sallah ce ta nafila, ba sallah ce ba ta farilla. Wannan kuma yana daga cikin abin da Annabi alaihi salatu wasalam yake masa habbai. Wani lokaci yakan zo ko mutum ya nema ko shi da kanshi yayi, ya zo a gidan mutum ya yi maka sallah a gurin da ya dace a rinka sallah, shikenan sai mutum ka riki wannan wurin ya zamanto ma gurin da zaka rinka sallah, kamar yadda hadisin Malik ibn al-Huwairith, la Malik ibn Dukhshun, a kissar hadisin shi Wanda Annabi alaihi salatu wasalam ɗaya daga cikin sahabbai ya gayyace shi ya zo gidan shi ya mishi sallah. Shine limamin unguwar, amma bai gani da kyau, kuma tsakanin shi da masallaci akwai wani gebe wanda inda mana ta kama bai samu iya tsallaka geben. Sai ya gayyato Annabi alaihi salatu wassalam cewa ya zo gidan shi ya mishi sallah dan ya riki wannan wurin ya maida shi gurin sallah. To shi ne a wannan hadisin an gayyato shi ya ci abinci, bayan ida sai ce ku tashi in muku sallah. Qala Anas, ya ce fa kuntu ila hasirin lana, sai na tashi zuwa ga wata tabarma da ke gare mu, wadda ita wannan tabarmar qad wadda, tabarmar ta yi baki, min tuli ma lubisa, saboda yadda aka jima ana amfani da ita. Tuli ma lubisa, yadda aka jima ana zama da ita ana amfani da ita, ko kuma min tuli ma labisa, saboda yadda ita tabarmar ta jima. Yace fa nadahtuhu bima'in, da na ɗauko tabarmar, fa nadahtuhu bima'in, sai na yayyafa mai ruwa. Nan Qastallani ya ce talyinan lahu aw tanzifan, ya yayyafa ruwan ko da saboda ta bushe, irin ta sandare ɗin nan, yana so ta yi laushi, ko kuma ta yi dauɗa yana so ya wanke ta. To kaga in wankewa ne, annadhu sai ya zama to bi ma'ana al-ghasl, saboda kalmar nadhu tana zuwa da waɗannan ma'anoni guda biyu. Wani lokaci takan zo da ma'anar wankewa, wani lokaci takan zo da ma'anar yayyafawa. Ma'ana dai ya gyara tabarmar ta yadda Annabi alaihi salatu wassalam zai iya amfani da ita. Faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya tsayu akan tabarmar. Wa safaftu ana wal yatim, da ni da wannan dan marayi da ke gidanmu wanda shine Dumaira, Dumairatu ibn Abi Dumaira, sai da shi da Anas suka tsayu wara'ahu, a bayan Annabi alaihi salatu wassalam. Wato Annabi shi ne liman alaihi salatu wassalam, da wannan dan marayan da Anas sai suka tsaya bayan Annabi alaihi salatu wassalam suka yi sahu. Wal ajuzu min wara'ina, da kuma tsohuwar kakar tasu kenan tana bayan su, su kuma kina Annabi alaihi salatu wassalam shine a gaba, sahu da ya biyo bayan shi shine sahun su Anas, ita kuma tsohuwar tana bayan su Anas. Dan daman shine ka'ida, mace a baya take sallah tare da maza, ba ta shiga gaba. An fahimta? Sannan kuma mace ba ta tsaya saitin yadda namiji biyu ke tsaya su sahu, ko da mahaifiyarka ce ko matarka ce ko yarka, ba ku sallah haka, sai dai ta tsaya bayanka. Fa salla lana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama raka'atayn thumma insaraf. Sannan Annabi alaihi salatu wasallam yana sallar raka'a biyu, thumma insarafa, sannan ya gama sallar ya juya ya tafi shi gida alaihi salatu wassalam. In ka kalli salloli na nafila a shari'a, za ka yi kasa su gida uku, kamar yadda Shekul Islam yake faɗa. Akwai sallolin da an shar'anta a yi su a jam'i, salloli na nafila ne amma ana yin jam'i a cikinsu. Kamar misali sallar tarawihi da ake a cikin watan Ramadan, kaga nafila ce ana yin ta jam'i. Da waɗansu salloli da waɗansu malamai suka musu kallon ba farilla ba ne, duk da akwai saɓani tsakanin malamai a kansu, irin sallar me ake cewa, ko dai sallar kusufi, kisfewar rana, ko kuma irin sallar idi ƙarama ko babba da makamantansu. Waɗannan kura mun ce salloli ne na sunna ba farilla ba ne, kaga ana shar'anta musu yin jami'i. To akwai kuma sallolin da a shari'a ba a musu jam'i, na nafila ne, ɗaiɗai kuwa ke yin su. Kamar misali sunan rawatib, irin su raka'at alfajiri, ko nafilar da ake kamin sallar azhar da bayan sallar azhar, da abin da ake bayan magariba da wanda ake bayan isha'i. Asali waɗannan salloli ne wanda suke na nafila kuma ba a yi musu jam'i. Da kuma salloli waɗanda wani lokaci Annabi alaihi salatu wassalam an samu ya taɓe musu jam'i, wani lokacin kun bai musu jam'i ba. An fahimta? Kamar misali a ce sallar duha, ko abin da ya kama da wannan, kamar sallar witiri. Mafi yawa Annabi alaihi salatu wasallam yakan yi da ne shi kadai, amma kaga azumi ya zo cikin tarawihi za a yi witiri tare da mutane ake yin ta. An fahimta?
To irin waɗannan salloli waɗanda wata rana an taɓa jam'i, wata rana mafi yawa ba a yi jam'i ba, in an yi jam'i wata rana ba laifi ba ne. Amma a ɗauke su al'ada wadda kullum a rinka jami'insu, to sai kuma babi na bid'a. Kamar yanzu in ka sai ƙauyuka, akwai ƙauyukan da da sallar isha'i da sallar witiri jam'in su ake. Za ka zo an gama isha'i sai ka an ce sahu, sai kuma a tashi, sai liman ya raka uku. Shi yasa da yawa a gurin waɗansu a ƙauye sun ɗauka isha'i raka'a bakwai ne, akan yi huɗu a huta sannan a taso ai, kuma kullum ake haka ake. To wannan biɗa ce ba ta da asali a shari'a. Wannan biɗa ce ba ta da asali a shari'a. Al-Imam al-Bukhari ya ce haddathana Abdullah, na Abdullah ibn Yusuf ne at-Tinnisi, qala ya ce akhbarana Malik, ya ce Malik ibn Anas imamu daril hijra ya ba su labari, an Ishaq, daga Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha, an Anas ibn Malik, daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Babu salati ala al-khumrati, babin da ke nuna ana sallah kan khumra, ɗan ƙaramin waiwai ko ɗan ƙarmashin hida. Asalin khumra ɗin kana jin lafazin khimar a ciki. Al-khimaru asali shine ko dai abin da ake sa daga saman kai a lulluɓe ya sauko zuwa ƙirji, kamar irin khimar ɗin mace, ko abin da zai ruhe huskarka. To shi yasa ake ce mata khumra, saboda iyakacin sujada ake yi a kanta. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة قال حدثنا سليمان الشيباني أنا عبد الله بن شداد عن ميمونة رضي الله عنها أنها قالت، ميمونة ذكي تشيوا، كان النبي صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام يا كسن يصلي ينا سلى على الخمرة، أكن خمرة. Wannan kusan shine hadisin da muka fara karatun yau da shi, sai dai nan Bukhari ya rawaito shi ta wata hanya ta daban. A can ya rawaito shi daga Musaddad daga Khalid, nan ga daga Abul Walid Hisham ibn Abdul Malik At-Tayalisi. Qala ya ce haddathana Shu'ba, ya ce Shu'batul Khair, Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti ya ba su labari. Qala ya ce haddathana Sulaiman ash-Shaybani, Sulaiman ash-Shaybani wato Sulaiman ibn Abi Sulaiman Abu Ishaq ya ba su labari an Abdullah ibn Shaddad an Maimuna radiyallahu anha. Babu salati ala al-firash, babin da ke magana game da mutum yayi sallah a kan shinhidar shi. Shinhidar ka da kake shinhidawa, wala Allah zama kake yi a kanta, ko kwanciya, wato barci kake, kwanta kake a kanta ka huta, ko barcin dare ko na rana. Shinhida dai mutlaqan ya halatta ko bai halatta ba? Amsar shi da ya halatta, sai dai in akwai wata najasar da ka tabbatar akwai a kanta. Misali, mutum ne yana da shinhida sai yaro ya yi tsari a kanta, kaga yanzu kana tabbacin tana da me? Najasa. Amma kasantuwar kawai mutum na shinhida, misali shinhida ya zauna a kanta ko ya kwanta ya barci a kanta, wannan kadai bai sa a ce ta zama najasar da ba iya sallah a kanta. Wa salla Anas ala firashi, Anas ibn Malik radiyallahu anhu yayi sallah akan shinhidar shi. Wa qala Anas, Anas yake cewa kunna nusalli ma'a annabi sallallahu alaihi wa sallam, mun kasance muna sallah tare da annabi alaihi salatu wassalam, fayasjudu ahaduna ala thawbi, idan ɗayan mu ya zo sallah, ya zo sujada, to yakan yi sujada kan tuhon shi. To kaga yanzu misali in ka ɗauka kamar musamman irin wancan lokaci, zanen da kake ɗaurawa ko wanda kake yaɓawa, ba mamaki wani lokaci shi kake shi hida kuma ka zauna a kai shi. To kaga wannan kuma duk bai hana mutum ya yi sujada a kan shi ba, ko ya yi sallah da shi, ko ya yi sallah a kan shi. Wannan duk ba matsala ba. قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا مالك قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت، عائشة تكي تشيوا، كنت أنام بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tace na kasance nakan yi barci ko nakan kwanta a gaban annabi alaihi salatu wassalam, wa rijlaya fi qiblatihi, ƙafafuna guda biyu suna gaban shi a saitin alƙiblar shi. Fa idza sajada, idan yau za yi sujada, ghamazani, sai ya kyahuce ni ko ya dan taɓa ni. Fa idza faqabattu rijlayya, kenan in ya zo zai sujada sai ya taɓa ƙafafun sai ta janye ƙafafun sai ya sujada. Ha In ya gama sujada ya miƙe, fa idza qama basattuhuma, in ya miƙe kuma sai in sake shinhiɗa ƙawahuna, wato in miƙe su. Qalat, tace, wal buyutu yawma idhin, gidajenmu a wannan lokacin, laysa fiha masabihu, babu fitila a cikin su, wato babu ababe na fitilu da ake haskakawa a ciki. To wannan abin da yasa Bukhari ya kawo shi a nan don nuna cewa tana kwance gaban shi, wato a saman shinhiɗa ne kenan, ta yadda in ta janye ƙawahunta kan shinhiɗar yake yin sujada. Shi yasa Bukhari ya kashi a wannan babi ne. Sannan kuma Aisha ta ba da labari a nan, take cewa a lokacin ba huta wanda ke haskaka ɗakuna, shi yasa ma in ya zo sujadan sai ya tattaba ƙawahunta sai ta janye. An fahimta? Ta yi lokacin da yake zuwa ba ta san ya zo ba zai sujada, sai in ya taɓa take gane, sai ta janye ƙawahunta. Kaga wannan ya nuna maka cewa abin da yan bid'a ke suranta wa mutane game da Annabi alaihi salatu wassalam, na cewa da aka ce Annabi haske ne, wato sai suna nuhin kamar alaihi salatu wassalam kamar haske ne irin na lantarki haka, wanda da zai shigo cikin ɗaki da akwai duhu za a ga komai. To ba haka ake nuhi ba. Haske ne ma'anawi, wato haske na ma'ana, wato Allah ya aiko shi da haske wanda zai haskaka maka imani, ya haskaka maka rayuwa, ya haskaka maka komai da komai na rayuwarka. Amma ba ana nufin haske wanda idan aka zo cikin duhu aka haska shi, duk abin da ke wurin za a gan shi, in aka kashe hasken komai ya bace. To ba haka yake ba. Daga cikin abin da aka cuce mu da shi a ƙasashenmu, wallahi tarbiyyar sufanci, wannan ba karamar cuta ce akai mutane. Wato sufaye 'yan ɗariku sun suranta wa mutane Annabi alaihi salatu wassalam a wata siffa ta wanda ba ɗan adam ba ne. To in ka cire Annabi alaihi salatu wassalam daga cikin 'yan adam, ba dai za ka sa shi a cikin sahun aljannu ba, kuma ba mala'ika ba ne, to kuma ba za ka ce Allah ba ne. An fahimta? Annabi alaihi salatu wassalam ta ɓangaren halitta ɗan adam ne. Shi yasa Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, daga cikin kawunan ku yake. Kun san mahaifin shi, kun san mahaifiyar shi, kun san kakannin shi, kun san dangin shi, kun san wanda suka ƴan uwan mahaifi ne da ƴan uwan mahaifiya ta dan adam ne. Amma ta ɓangaren daraja da kima da fifiko ba a kwatanta shi da kowa. Ya yi kowa daraja, ya yi kowa matsayi, ya yi kowa albarka, ya yi kowa komai na daraja. Amma ɗan adam, eh, ɗan adam alaihi salatu wassalam. To har ta kai inda wannan mugunyar tarbiyya ta sufaye ta yi wa mutane tasirin da hadisi za ka karanta sai mutum ya ce hadisin ya ci mutuncin Annabi alaihi salatu wassalam. Hadisin kuma, hadisin me? Hadisi dama ko dai abin da shi Annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam da kanshi, ko aikin da ya aikata, ko abin da ya ga ana yi ya tabbatar da shi, ko abin da aka rawaito na ɗabi'un shi da halayyan shi, ko abin da aka rawaito na yadda siffar halittar shi take. To waɗannan yaya za a ce ga wata magana ce da Annabi alaihi salatu wasalam kuma ka ce tana taɓa mutuncin shi? Ko a ce ga wani aiki wanda ta tabbata ya aikata, dan an karanta shi ka ce an taɓa mutuncin shi alaihi salatu wasalam? Saboda me? Su sun cire Annabi alaihi salatu wasalam daga babi na ɗabi'ar ɗan adamtaka. Waɗansu abubuwan da ake rawaitowa cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya aikata, waɗansu suna da alaƙa ne da al'adar shi ta mutanen da ya taso a ciki, al'adun mutanen shi wanda su saba ma musulunci ba yakan yi su. Waɗannan al'adun ta yi ku a gurinku ba daidai ba ne a taku al'adar, amma su a gurinsu ba laifi ba ne. To al'adar ku kuma ba a hukunta al'adar waɗansu da ita, tunda ba musulunci ta ci karo da ita ba. Wani lokaci waɗansu ababen na babin al'ada ne, waɗansu ababen kuma na babin ɗan adamtaka ne. Ɗan adam yakan yi barci, yakan ci abinci, yakan shiga makewaya, yakan yi rashin lafiya. Duk waɗannan suna faruwa ga Annabi alaihi salatu wassalam. Kenan sai ya zamanto an gurɓata ma mutane tarbiyya wadda Qur'ani ya zo da ita, wadda sunna ta zo da ita. In ka karanta hadisi yanzu a waɗansu ƙasashen, waɗansu ma bid'ar su ta kai inda hadisi za ka karanta sai ka ji an kai malami kotu ko ya karanta hadisi. Hadisin yana a Bukhari ko yana a Muslim, sai ya ce an kai malam wani ƙara saboda ya karanta wani hadisi da ke a Bukhari. Kuma hadisan nan da yau yan bid'a ke cewa hadisi kaza yana taɓa mutunci Annabi alaihi salatu wassalam ko darajar shi, hadisin na an yi shekara 1000 ana karanta shi, ana karantar da shi, ɗalibai na hardace shi, malamai na karanta shi, suna fassara shi, suna bayanin shi.
Ba wanda ya taɓa cewa a ciki akwai wani abin da bai dace ba da Annabi alaihi salatu wassalam, sai bayan ku yan bid'an nan kun bayyana. Su kuma suna hukunta hadisai ne ko dai da tsantsar kwakwalwarsu ba tare da ilimi ba, ko kuma su hukunta hadisi da abin da ya saba ma al'adar su ko abin da ya kama da wannan. Wallahu ta'ala al-musta'an. قال حدثنا إسماعيل ابن عبد الله ابن أبي أويس قال حدثني مالك ابن أنس عن أبي النضر مولى عمر ابن عبيد الله عن أبي سلمة ابن عبد الرحمن بن عوف عن عائشة بنت الصديق رضي الله عنها. قال حدثني يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب أنه قال أخبرني عروة ابن شهاب محمد ابن مسلم ابن عبيد الله بن شهاب الزهري yake cewa أخبرني عروة، عروة ابن الزبير ابن العوام ya bashi labari، أن عائشة رضي الله عنها أخبرته، cewa Aisha Allah ya kara mata yarda, matar Annabi alaihi salatu wassalam, ta bashi labarin cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa Annabi alaihi salatu wassalam kana yusalli bainahu wa bainal qibla. Kana yusalli, ya kasance yana sallah, wahiya, ita Aisha a lokacin da Annabi yake sallah alaihi salatu wassalam, bainahu wa bainal qibla, tana kwance tsakanin shi da alqibla, ala firashi ahlihi, akan shinhidar iyalin shi, wato kan shinhidar da yake kwanta da shi da iyalin shi. To kaga wannan hadisin shi ne hadisin da ya gabata, amma wannan riwayar na ƙara fito maka da ma'anar sosai. In ta zo ta kwanta din, tana kwanta ne i'tiradal jinazati, irin yadda ake aje gawa in za a yi sallah. An fahimci wannan? Kenan dan mutum wani ya sa ka gaba, misali mutum ne ya zo sallah, sai ka ce ma wani ya zauna ya zan maka kariya, ko mutum na kwance a gabanka sai ka zo kana sallah, wani sai ga ya zabura, wai shi bai mutu ba. Kaga wannan rishin ilimi ne. Eh, gashi na Aisha take cewa kana yusalli wa hiya bainahu wa bainal qibla. Nabi alaihi salatu wasallam yana sallah, ita kuma tana kwance tsakanin shi da alqibla. Ko an maka ko an yi sallah ɗaya haka, ba mutuwa ba ce wannan zai kashe ka ba. Kuma in lokacin ka yayi an maka wannan kuma ba sai ka mutu. Kuma sallar gawar in dai musulmi kake, baka fatan abin da ya ba maka ita ba ai. To kenan me abin gudu cikin sallah ne? قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث، الليث ابن سعد كينا، عن عقيل، لقى عقيل ابن خالد بن عقيل، عن ابن شهاب، لقى ابن شهاب محمد ابن مسلم، قال أخبرني عروة، wanda shi da عروة بن الزبير، عن عائشة، daga عائشة رضي الله عنها. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث عن يزيد عن عراك عن عروة أن النبي صلى الله عليه وسلم، cewa Annabi alaihi salatu wassalam kana yusalli, ya kasance yana sallah, wa Aishatu mu'taridatun bainahu wa bainal qibla. Aisha tana kwance ta gitta tsakanin shi da alqibla, ala alfirashi, akan shinhida, alladhi yanamani alaihi, wanda da ita da Annabi alaihi salatu wassalam suke kwantawa akan ta su yi barci. Wannan riwayar riwaya ce mursala daga Urwa daga Annabi alaihi salatu wassalam. Bukhari ya kama maka wannan riwaya don ya nuna maka ya san da ita, amma sai fara kama maka riwaya da suke musnada daga tabi'i daga sahabi. Bayan wannan sai ka maka wannan riwaya wadda take mursala don ya nuna maka cewa an rawaito hadisin mursal amma baya cutarwa, saboda ya inganta ta waɗansu hanyoyi na daban-daban. Na Abdullahi ibn Yusuf qala ta haddathana al-Layth ibn Sa'ad an Yazid, daga Yazid ibn Abi Habib, Yazid ibn Abi Habib mufti na ƙasar Misra, ya wuce gare daga darasin da ya wuce. An Iraq, daga Iraq, Iraq ibn Malik kenan, an Urwa, daga Urwa ibn Zubair. Babu sujudi ala thiyabi fi shiddati al-har, babin da yake magana game da hukuncin yin sujada ala thawbi, akan tufa, fi shiddati al-har, a cikin tsananin zahi. Mutum ne ya zo ana sallah, zahi yayi zahi, to mutum yana iya sa tuhan shi yayi sujada a kansu. Kamar me? Kamar hannun riga. Taban wannan kaga za mu koma babi na al'ada. Akwai wanda za ga al'adar su akan yi hannun riga babba, kamar yanzu mutanen Sudan, in ga mutum da babban hannun riga kamar zai tashi sama ne, saboda babban hannun riga suke. To kaga irin wannan mutum yana iya yin sujada da kyau kuma ya iya jan hannun rigar ya sujada a kai.
Ko kuma wani ɓangare na tuhonka, wanda misali mutum yana da doguwar riga wadda kuma yana iya janta, ko irin babbar rigar nan ta malam Bahaushe wadda ake saba dama da hagu, a wannan duka ka sha wani ɓangaren suka yi sujada a kan shi saboda zahi. Wa qala al-Hasan, al-Hasan ibn Abi al-Hasan yake cewa kana al-qawmu yasjuduna ala al-imamati, mutane sun kasance suna sujada akan rawanin su, wal qalansuwati, da kuma hula, wa yadahu fi kummihi, a lokacin kuma hannayen mutum suna cikin hannun rigar shi, saboda rana ta yi rana, zagi yayi zagi, hannayen sai ya sa su cikin hannun rigar, sai ya dora su ya yi sujada saboda kada zahin ya taba hannayen shi. Haka abin da ya shafi ɓangaren goshin nashi. قال حدثنا أبو الوليد هشام بن عبد الملك قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثني غالب القطان عن بكر بن عبد الله عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال yake cewa كنا نصلي, mun kasance muna sallah, inji Anas ibn Malik, مع النبي صلى الله عليه وسلم, tare da annabi alaihi salatu wassalam, fayad'u ahaduna tarafa thawbi, sai ɗayanmu ya sa ɓangaren tuhon da ke gare shi ya shinhiɗa su, min shiddatil har, saboda tsananin zahi, fi makanin sujud, a gurin da zai yi sujada, sai ya sa wani ɓangare ya ja ya ɗora ya yi sujada a kai. Abul Walid Hisham ibn Abdul Malik at-Tayalisi qala haddathana Bishr ibn al-Mufaddal الرقاشي قال حدثني غالب، غالب ابن خطاف، غالب ابن خطاف القطان يا باشا لباري أنا عن بكر بن عبد الله، دقى بكر ابن عبد الله المزني، عن أنس بن مالك، دقى أنس بن مالك. باب الصلاة في النعال، hukuncin yin sallah da takalmi, ya halatta ko bai halatta ba. قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة قال أخبرنا أبو مسلمة سعيد بن يزيد الأزدي أنه قال سألت أنس بن مالك. سعيد بن يزيد الأزدي رحمة الله عليه yake cewa na tambayi Anas ibn Malik radiyallahu anhu akana النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في نعليه, shin annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana sallah da takalmin shi guda biyu? Qala na'am, ya ce eh, yana yi. Babin sallah da takalmi babi ne wanda shari'a ta yi bayani akan shi dalla dalla, duk abin da ake buƙata akai an yi bayanin shi. Nabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa mutum yana iya sallah da takalmi, shi da kanshi alaihi salatu wassalam wani lokaci yana sallah da takalmi, wani lokaci ya sallah ba takalmi alaihi salatu wassalam. Amma ba a taɓa rawaito ya yi sallah da takalmi kan shinhiɗa ba. An fahimta? Kamar yanzu ka zo a masallaci an yi karo ko an shinhiɗa moket ko an sa tabarmi, ka ce sunna ce ka hau sama ka yi sallah, wannan ya saba ma sunna. Ba taɓa rawaito annabi alaihi salatu wasalam ya hau shinhiɗa ya yi sallah da takalmi. Amma irin ga ƙasa wannan ba matsala. Wani zai ce to takalmin sabi ko tsohi ko ma wani iri, shari'a ta yarda maka. To tana yiwuwa suna da najasa, in suna da najasa shari'a ta ce yadda za ka yi shi ne, in ka zo za ka yi sallah sai ka duba ƙasan takalmin, in ka ga najasa ba a ce ka wanke ba, ba ita shari'a ce ta nuna maka munin najasar ba, to sai ta ce maka in ka zo za ka yi sallah ka goga takalminka ga ƙasa, in najasar ta yi to shi kenan sai ka yi sallah da su a haka. Ko ana zaman gida ko ana balaguro duka ɗaya ne, ga soja da wanda ma ba soja ba duka ɗaya ne. An fahimta? Kamar shi annabi alaihi salatu wassalam shi ya zo maka da sallah, shi ya nuna ba a sallah da najasa ko, to kuma shi ya zo da sallah da takalmi, kuma shi ya nuna in suna da najasa ga yadda ake gyara ta, to me naka a ciki? Wani mai sauƙi. Eh, shari'a Allah sauƙi gare ta kawai, ita shari'a bi ne kake, baka da ra'ayi a ciki. An fahimci wannan? Baka da ra'ayi a ciki. Ko wanda yake hufi ne, ko wanda suke rugahu, ko wanda ba takalmi kawai mutlaqan. Ko wani iri ne, ko kai ka saka abinka da hannunka, inda ana ce musu takalmi to kai sallah da su ba matsala ba ne. To wani lokaci abin da ke kawo yan rigingimu shine kamar kai ma mutane abin da ba su saba ba tare da ka karantar da su ba, kamar da mun sha bayani kan wannan.
In ka zo kana so ka aiki da wata sunna, musamman idan kai mai da'awa ne, to ka karantar da ita. In ka karantar da ita, durar da kai aiki da ita babu abin aibata a kanka. Wanda ya ce su ba su san wannan, sai a ce to ka rinka zuwa karatu. Ya an yi karatun ba kai ne. Gada ba wata gardama da kai. Da ya ce a shi ba, sai a ce to daman baka an yi karatun ba da kai ba. Dama a ina ake samun ilimi? Ba gurin karatu ba? To an yi karatu baka zo ba. Kuma an yi bayanin matsala, an ga dalilanta. So kake a isko ka gidanka a koya maka ne ko mene ne? To kuma galibi zaka isko irin waɗannan da ba su karatun nan, su yi kowa kankan ba da gardama. Ina ganin na saba ba ku ta kissa nan da ta faru gare mu a hanyar Tawa, daidai bisa kan hanya inda jandarmomi ke tsaya. Muna zuwa lokacin sallah yayi, kawai wani ya sauka da takalmin shi, kawai yayi kabbara yana sallah. Shi ne jandarma ya kalli shi ce, "Oh," ce, "iko Allah." Ya ce, "Wato addini dai yanzu iri iri ne, kowa da yadda yake addini." Ya ce shi wanga shi ba jandarma ba, shi ba soja ba, haka kawai cikin gari kai sallah da takalmi. Ya ta surutan shi, kowa ya ƙyale shi. Sai da ya gama, shi wannan ya gama sallar shi, da ya gama sallah kawai an ida, aka hau mota aka ƙyale shi, kawai aka ƙyale shi aka tafi haka. To ni shi wancan lokacin da yake sallar takalmin ina jin kamar wata sunna ce ake yi. Masha Allah, ga wani salafi mun haɗu da shi. Mota na ɗaga kawai sai na ga ya hiddo ɗan taban shi ya bubbuga. Kawai ya mata ashana. Ya ce to an raya wata sunna can, an kashe wata da'a a nan. Duk da shan taba bai hidda mutum a sunna, to amma na aza irin masu sunnan nan ne da gaske. To kaga wannan ya daga cikin ababe wanda wani lokaci kake samu mutum ya inkarin abin da shari'a ta zo da shi. Eh, shari'a ta zo da shi. Kuma wani lokaci in ka nemi kwatanta mutum bai fahimtar ka. Musamman mutane muna da wata ɗabi'a, in mutum bai san ka ba, in ka ce za ka yi mai bayani to bai yarda. Eh, bai yarda. In ka ce bai, sai ce bai so, kawai ka bari. Wallahu musta'an. Nan Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Yahya Ibnu, daga Adam kai, Ibn Abi Iyas, qala ce haddathana Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti qala ce akhbarana Abu Maslama Sa'id ibn Yazid al-Azdi, sai Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Babu salati fil khifaf. Babin da yake magana game da hukuncin sallah da khuffi. Khuffi daban, takalmi daban. Dan shi khuffi bai da talon. Eh, khuffi kamar fata ce ake saƙa da salon takalmi, kamar irin takalmin hawan doki, amma dai ba su da talon a ƙasa. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن الأعمش أنه قال سمعت إبراهيم يحدث عن همام بن الحارث أنه قال رأيت جرير بن عبد الله. Yace na ga Jarir ibn Abdullah al-Bajali, wanda ake ma kirari da Yusufu hadhihi al-umma, shine Yusuf din wannan al'umma. To saboda kyau, yana daga cikin mutanen da Allah ya musu kyau sosai. Da shi da Dihya al-Kalbi daga cikin sahabbai, ana yabon su da kyau sosan gaske. To Jarir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu bala, wata rana yayi bawali, thumma tawadda. Yace na gan shi bayan yayi bawali sai yayi arwalla. Da ya zo wa masaha ala khuffai, da ya zo wajen wanke ƙawahu sai bai cire khuffin bai shafa akan khuffin guda biyu. Thumma qama fa salla, sannan ya tsayu yayi sallah. Fa su'ila fa qala, aka tambaye shi sai ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam sana'a mithla hadha. Yace na ga annabi alaihi salatu wasallam ya irin haka, yayi arwalla, ya shafa ma khuffi kuma ya sallah da shi. Qala Ibrahim, Ibrahim an-Nakhai yake cewa fakana yu'jibuhum, sai zamanto wannan hadisi na Jarir yana birge ɗaliban Abdullahi ibn Mas'ud, li'anna Jariran kana min akhiri man aslama, dan Jarir daga cikin mutanen da suka musulunta a ƙarshe ƙarshen rayuwar Annabi alaihi salatu wassalam. Wato wanda ya musulunta a ƙarshen rayuwar Annabi alaihi salatu wassalam, in yayi abu za a fahimci cewa wannan abun dokar shi na nan ba a shahe ta ba kenan. Tunda akwai masu tattauna kan khuffi an shahe shi ba a shahe shi ba, to su Jarir ibn Abdullah su ne suka musulunta da ƙarshe, suka tabbatar da cewa ko bayan musuluntar sun ga Annabi alaihi salatu wassalam yana yi, kenan dokar ba a shahe ta ba.
Nan da ya ce fakana yu'jibuhum, ya zo a riwaya ta hanyar Sa'id, afwan, Isa ibn Yunus, ya ce fakana ashabu Abdullah, sai zaman to ɗalibai Abdullah ibn Mas'ud, tunda Abdullah ibn Mas'ud makarantar shi 'yar Kufa ce. Su Ibrahim an-Nakhai dukkan suna daga cikin ɗalibai Abdullah ibn Mas'ud. Nan Bukhari ya rawaito na hadisi daga Adam ibn Abi Iyas qala, ya ce haddathana Shu'ba, wato Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti, an al-A'mash, daga al-A'mash Sulaiman ibn Mihran, shi kuma yake cewa sami'tu Ibrahim, ya ce yaji Ibrahim an-Nakhai yana ba da labari daga Hammam ibn al-Harith, shi kuma yana ba da labari daga Jarir ibn Abdullah al-Bajali. قال حدثنا إسحاق بن نصر قال حدثنا أبو أسامة عن الأعمش عن مسلم عن مسروق عن المغيرة ابن شعبة رضي الله عنه أنه قال يتي وضأت النبي صلى الله عليه وسلم، ya ce na zuba ma annabi alaihi salatu wassalam ruwa yana arwalla, shi yake ruhi da wadda'tu nabiyya alaihi salatu wassalam. Wannan hadisi ya saba wucewa gare mu na Mughira ibn Shu'ba, lokacin da annabi alaihi salatu wassalam ya je zai je ya biya buƙatar shi, ce mai ya ɗauko ƴar ƙaramar salkan nan wanda annabi ya ida ya rinka zuba mai yana arwalla alaihi salatu wassalam. Yace fa masaha ala khuffai, annabi ya shafa akan khuffin shi guda biyu lokacin da yake arwalla da ya zo wanke kafa, wa salla, kuma yayi sallah. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi daga Nasru, daga Ishaq ibn Nasr. Ishaq ibn Nasr, asalin shi Ishaq ibn Ibrahim ibn Nasr ne, Nasr din kakan shi ne, da haka ya shahara da ana jingina shi ga kakan. قال حدثنا أبو أسامة، أبو أسامة شيني حماد ابن أسامة أبو أسامة، عن الأعمش، دقى الأعمش سليمان ابن مهران، عن مسلم، دقى مسلم ابن صبيح، مسلم ابن صبيح واتو أبو الضحى، عن مسروق، إلى رواية دقى مسروق ابن الأجدع أبو عائشة، عن المغيرة ابن شعبة، عن المغيرة ابن شعبة، دقى مغيرة ابن شعبة رضي الله عنه. باب إذا لم يتم السجود، babin da zai magana game da hukuncin mutumin da ya zo sallah ya yi sujada amma bai cika ta ba yadda ake cika ta a shari'a. To wannan akwai lokacin da in baka cika sujada ba yakan zamanto sallar ba ta yi ba gaba ɗaya, ko kuma in ka bar ababen da ba wajibi ba ne a cikin sujadar ya zamanto ladar ka ta rage, ko kuma ababen da barin su zunubi yake sa amma bai bata lada. Asali sujada ana yin ta ne kan gaɓoɓi guda bakwai, da goshi in ka hada da hanci ɗaya kenan, da tahin hannaye guda biyu, da guwanka guda biyu, da 'yan yatsun ƙahwahunka. Su 'yan yatsun ƙahwahun a kahwa su ake sai a lankwasa kanunsu su kalli alƙibla, kamar yadda in ka lankwasa suna kallon su ma alƙibla. Za ga waɗansu in sun zo sujada ƙahwahun a kwance suke barin su, ko su ɗora ɗaya kan ɗaya, ko kuma su raba su. Wannan duk kuskure ne. In ka zo sujada yadda kake haɗe ƙafafun ake, in ka haɗe su diga-digan da ƙafafun sai su haɗu da juna, sannan 'yan yatsun ka lankwasa su da za su kalli alƙibla. قالت أخبرنا الصلت بن محمد قال أخبرنا مهدي قال أخبرنا مهدي عن واصل عن أبي وائل عن حذيفة، daga Hudhaifa ibn al-Yaman, annahu cewa shi Hudhaifa radiyallahu anhu ra'a rajulan, ya ga wani mutum wanda yake sallah, wani dattijo, kamar yadda zuwa wadansu riwayoyi, la yutimmu ruku'ahu wala sujuda, bai cika ruku'i, wato bai yin shi daidai, wala sujudahu, haka shi ma ita ma sujudar baya cika ta. Falamma qada salatahu, lokacin da dattijon ya ida sallar shi, qala lahu Hudhaifa, Hudhaifa ibn al-Yaman ya ce mishi ma sallaita, ya ce tsoho baka yi sallah ba. Me yake da baka yi sallah ba? Ba ta yi ba. Kamar yadda annabi ya ce ma Khallad ibn Rafi az-Zuraqi, annabi alaihi salatu wasallam ya ce mai bayan yayi sallah ya ce ko ma kai sallah dan baka yi sallah ba, wato sallar ka bata inganta ba, ba sujada mai kyau, ba ruku'i mai kyau. Qala, sai Abu Wa'il ya ce wa ahsibuhu qala, ya ce ina tsammanin ma Huzaifa ya ce mishi law mitta ko kuma law mutta, duk ana karantawa.
Mutta ala ghairi sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tsoho, da ka mutu kan irin wannan sallar, da ka mutu kan wata hanya da ba ta annabi ba alaihi salatu wassalam. To kaga wannan yana nuna cewa mutum zaka iya jimawa kana sallah ma baka yi sallah kuma ba ta nan gai. Shine babban matsalar. Sai ka zo kiyama kana tsammanin ka samu lada a gurin Allah, wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Mutum ya kasance amilatun nasiba, kayi aiki amma wahala kai ba lada. Da yawa daga cikinmu suna sallah ne ba tare da sun koye ta a ilmance ba, a ganin ido ne. Mutum ya tashi a garin su, alhamdulillah musulmai ne, ana sallah, da ya rubu ya zo masallaci shi ma ke bi a yi sallah. Akwai wanda wallahi yana sallah bai ma san me yake karanta a sallah. Ya san da in kana tsaye ana Fatiha, amma kar ka tambaye shi yadda ake tahiyya, bai iya ta ba. Kar ka tambaye shi me ake karanta cikin sujada, bai iya ba. Me ake karanta a ruku'i, bai iya ba. Ballantana a zo babin kabli da ba'adi, in sallah zai ce ya za a gyara ta. Ka'idar shi guda ce, da ta lalace kawai sai ya lalata ta, ya karasa ta, ya sabuwa. Ita Fatiha bari zancenta, da yawa cikin musulmai ba su iya Fatiha ba. Kuma Fatihan nan in mutum ka yi tsaye ne wajen ka koye ta, komi nauyin harshenka, a sati 7 za ka iya ta. Me ma na sati 7? A ce dai kanka da ƙwaƙwalwarka sun rihe ɗif kake, sati guda kana iya aya guda. To ayoyi guda 7. To ballantana in kana yi kullum kullum kullum, ko da baka iya ba, a sati ɗaya za ka iya kullum aya guda. To kuma abu ce wanda in ka gyara ta a wannan lokacin shikenan, haka mutu kullum kana yin ta. Amma kai baka gyara ba kuma kullum kana sallar, to me kake tsammani ka isko a lahira? Kuma za ga inda shaidan ke wasa da hankalin waɗansu, mutum ba ka rena shi a wajen zuwa sallah. Duk salloli biyar da shi ake, amma kun bai iya sallar ba. Kaga wannan tala'ubu shaitan ne, shaidan ne ke wasa da hankalinka. Wani sai ya ji kamar abun kunya ne ya zo ya ce saurara min Fatiha, inda da gyara ka gyara, yana jin kunya. Tayyib, da wannan in kunya ce, in mun ce kunya ce, da wannan da ta lahira wanne shi maka sauƙi? Ha, ballantana ba kunya ba ce. Wa aka aiho da ilimin? Har shi malam din da za ka karanta mai Fatiha ya gyara maka, har shi da ya zo duniya bai iya ta ba. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Tsuwa da yawan shekaru kun ba uzuri ba ne. Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya fara kiran mutane su shigo musulunci, akwai wanda sun yi shekara 70 da suka musulunta, kuma a lokacin suka koya. Waɗansu sun yi shekara 50, waɗansu suna da shekara 60, waɗansu matasa ɗan tsaka tsakiya. Amma duk wannan bai zama uzurin cewa to shikenan mu shikenan banda mu an. Kuma ka duba su, galibin su Larabawa ne, abinda ake karanta suna shi, amma bai har sai suka koyi Qur'anin ba. To ballantana kai da a yaranka ta yi akwai haruffan da suna cikin Qur'ani babu su ma a yaranka. Sai za ga mutum ya zo yana sallah siratal lazina. Da wannan Hausa ce, a Larabci babu da. Da mutum yana siratal lazina gairul magarubi, ka ruga da gudu a lahira. Eh, dan dai ba a nan ba. Wannan kurakurai ne. Wala dallina, mutum ya ce wala lalina, kawai shikenan, bai iya ba. Nasta'in ya ce nasta'in ya ja, mustaqim ya ce mustaqim, alhamdu ya ce alhamdulillah, ya ce alhamdulillahi ko alhamdulillahi. Kabbara, kaga da ake fara shiga sallah ko to ko kabbara ko musulman da ba su iya ta. Allahu akbar, Allahu akbar, duk kana shi halla da ne, halla da ne. Allahu akbar me a ci wani yare ne? Wato wallahi musuluncin nan ba wasa bace jama'a. Allah ya halicce ka ne dan musuluncin nan, dan ka bauta mishi. Duk abin da za ka yi da ba musulunci ba to kawai abu ne na rayuwa, amma asalin aikin da ya kaka shine musulunci. To shi yasa Huzaifa ya ce ma wannan mutuma, ya ce wallahi da ka mutu kan wata hanyar da ba ta Annabi ba alaihi salatu wassalam. Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga As-Salt ibn Muhammad qala ce akhbarana Mahdiyun, ya ce Mahdiyu ya ba su labari, Mahdi wanda ake ce ma Mahdiyu ibn Maimun al-Azdi, Mahdiyun ne bitanwi, an Wasil, daga Wasil, Wasil al-Ahdab kenan, ana Abi Wa'il Shaqiq ibn Salama, an Huzaifa, daga Huzaifa radiyallahu anhu.
Bab yubdi dab'aihi wa yujafi fi sujud. Babin da ke nuna cewa in mutum ya zo sujada, yubdi dab'aihi, mutum yakan nisantar da hannayen shi daga haƙarƙarin shi. In yi haka mi zai bayyana? Hamatan shi za su bayyana. Asalin baba'aihi, waɗansu kan ce baba'aihi shine abun nan da mutsanka, wato za ka nisantar da mutsanka. Waɗansu su ce ma tahtal ibti, abin da ke ƙasan hamatanka. Wato abin da ake nihi, in ga za ka yi sujada za ka buɗe hannayenka ta yadda wanda ke bayanka zai ga hamatanka. Shi ne ma'anar babin. Wato yubdi dab'aihi, in mutum ya zo yana sallah zai nisantar da hannayen shi daga haƙarƙarin shi har a ga hamatan shi. Wa yujafi fi sujudi, sannan ya nisantar da damutsan shi daga haƙarƙarin shi. Yujafi wato yuba'idu, zai nisantar da damutsan shi fi sujudi, a cikin sujada. Asali haka ake yin sujada. Amma in ya zamanto misali cikin sahu ne ta yadda buɗe hannunka sosai zai iya cutar da wanda ke gehenka, to kar ka buɗa sosai ta yadda dai ba za ka cutar da wanda yake gehenka ba. قال أخبرنا يحيى بن بكير قال حدثنا بكر بن مضر عن جعفر عن ابن هرمز عن عبد الله بن مالك بن بحينة أن النبي صلى الله عليه وسلم، cewa النبي عليه الصلاة والسلام، كان إذا صلى، ya kasance idan yana sallah, farraja baina yadayhi, yakan buɗe tsakanin hannayen shi, hatta yabduwa bayadu ibtayhi, har sai horin hamatan shi ya bayyana. Wa qala al-Layth, al-Layth ibn Sa'd yana cewa a riwayar shi, haddathani Ja'far ibn Rabi'a, ya ce Ja'far ibn Rabi'ata ya bashi labarin nahwahu, kwatankwacin irin wannan hadisi ne. Layth ya ce haddathani Ja'far da lafazin haddasa, amma kaga riwayar Bakr ibn Mudar cewa an Ja'far, shi da ana shi da bambancin riwayar su. To wannan abin da yake nuna kenan cewa in mutum yana sujada bai mace hannayen shi. Wannan namiji da mace duka duka haka suke. Hadisin da ke cewa akwai bambanci tsakanin mace da namiji a cikin sujada hadisi ne mursal wanda yake mai rauni, bai inganta ba. Yahya ibn Bukair qala haddathana Bakr ibn Mudar an Ja'far, daga Ja'far ibn Rabi'a, an ibn Hurmuz, shi Abdurrahman ibn Hurmuz, Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj, ana Abdullah ibn Malik, daga Abdullah ibn Malik ibn Buhaina radiyallahu anhu. Kenan wannan ya nuna maka cewa a cikin sujada mutum in yayi sujada bai shinhiɗa hannayen shi haka, kamar da kake ganin suke yi ɗin nan, shinhiɗa hannaye. Kamar yadda muka saba bayani, akwai dabbobi wajen guda shida wanda shari'a ta hana mutum ya kamanta kanshi da su a cikin sallah. Na ɗaya, shari'a ta hana ka kamantar da kanka da dila. Kana sallah kana waiwaye waiwaye, a wannan shari'a ta hana ka. Na biyu, shari'a ta hana ka in kana sallah ka kwatanta kanka da zakara. Kaga zakara ya ɗauka abinci, bubbuga ƙasa yake haka, yana tsakura haka yana ɗauka. To shi ne in ga wasu da ka rinka bubbuga kai, wub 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 wub, kamar a kore da kai. An fahimta? Kaga irin wannan mutum baka da ba sallah. Dabba ta nawa kenan? Biyu. Dabba ta uku, an hana ka in za ka je sujada ka durƙusa yadda raƙumi ke tahiya. Wato hannayenka suke rige kai sannan guwanka. Baka rige kai guwanka sannan hannayenka. Sannan kuma in kai sujada an hana ka shinhiɗa hannayenka. Wanda ma tayi hannayen su kake ajewa ƙasa, gwiwoyin hannayenka sai ka ɗaga su sama, sannan ka nisantar da su daga haƙarƙarinka. Sannan daga cikin dabbobin da aka hana ka kamanta kanka da su kana sallah, shi ya hana ka ka kamanta kanka da doki. Dokin da yake da ƙasaita, za ka ga yana ɗaga bundi haka yana kaɗawa. Ha? To in kawo za ka yi sallama, za ga kullum yau za yi sallama za yi haka, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ana yi ko ba yi? Ko ga mutum ya yi haka, wato mala'iku mun sallame ku ko mun gama sallame. To kaga wannan duk kuskure ne. Eh, wannan duk kuskure ne, ba a yin shi a sallah. Guda nawa kawo? Biyar. To wanne ne na shidda? Ha? A inbisatal kalb shine shin hidda. Akwai na shidda.
Wanne ne na manta? Ha? Su zaki su ne masu kwanta su. Dila na gaye shi, zakara na gaye shi, raƙumi na durƙusa shi ma na gaye shi. Ha? Himar? La. Shi na jaki cewa ake wanda yake ɗago, wanda yake ɗaga kanshi. Ha? Allah yana kamar mai rigar liman ɗin nan. Ha? Za ka iya koma Allah ya mai da surar ka ta jaki. Shi da wasu malamai suka ce abin da ake nufi da wannan, Allah zai yi ka wani mutum wanda yake balid, wani daƙilalle, kaga mutum kamar jaki. Ha? La. La, la, la. Akwai na shidda, duk mun karanta su da ku. Ha? Ba wanda ya tuno? Ha? To ya zama bashi a kan wannan duk. Ala kulli hal dai dabbobi yana daga cikin abubuwan da aka hana mutum ya kwatanta kanshi da su a cikin sallah. Tayyib. Lokaci ya ƙure, yana ganin mu kwana a nan. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على النبي وعلى آله وأصحابه والتابعين والحمد لله رب العالمين.